Fiye da ƙungiyoyin matasa 200 ne a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya suke nuna goyon bayan Kashim Shettima, suna cewa cire shi zai zama rashin adalci kuma haɗari ne ga jam'iyyar. Matasan sun gargaɗi jam'iyyar APC cewa cire Shettima daga tikitin zai iya haifar da rikici a cikin jam'iyyar, kamar yadda ya faru da PDP a shekarar 2015. Kabiru Garba Kobi, ɗaya daga cikin jagororin matasan jam'iyyar APC na yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ya faɗi dalilinsu na ɗaukar wannan mataki.
Muna tayar da jam'iyyarmu daga bacci cewa ba mu da gata ko kuma ƙashin baya a wannan jam'iyyar da ya wuce Sanato Kashim Shettima. Kuma a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa ɗa da aka ce shine mataimakin shugaban ƙasa kai tinuwa na farko aka zo yi na biyu aka canja shi ba. Burin mu jam'iyyar APC ta nasara, kuma wayannan wayanda suke kai kawo da tsugudidi da haɗa wuri, ka je ka bincika a jihohinsu babu wanda ya iya kawo jihansa. Wai menene tasiri a siyasa? Tasiri a siyasa, ka ci yankinka, ka ci gundumanka, kuma ka zama al'ummar da kake tare da su daga yankinka, daga ko ina a faɗin jihohin yankinka suna alfahari da kai.
Tinubu bai tabbatar da zaɓinsa ba tukunna, ya ce zai yanke shawara bayan taron jam'iyyar APC. Wasu shugabannin jam'iyyar na goyon bayan Shettima, yayin da wasu ke ganin sauya shi zai iya taimakawa wajen samun ƙuri'u daga wasu sassa. To kowanne saƙo waɗannan matasa ke aikawa shugabannin jam'iyyar? Tambayar da na yi wa Umar Faruk Bala kenan, ɗaya daga cikin shugabannin matasan, sai ya ce.
Abin da muke faɗa shine su toshe kunnensu, wayannan mutane dama tun farko ba 'ya'yan APC na gaskiya ba ne. Sun shigo ne don su haɗa faɗa, sun zo ne don su cutar da tiket ɗin shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu, domin ba Kashim Shettima ne suke faɗa da shi ba, ba da su iya confronting shi shugaban ƙasa Tinubu kai tsaye ba ne yasa suka fito suka fike da sunan Kashim Shettima. Amma rikicinsu da kuma ƙiyayyansu akan shi Bola Ahmed Tinubu ne.
A taƙaice, matasan APC a arewa maso gabas na son Shettima ya ci gaba da kasancewa a tikitin takara, amma shawarar ƙarshe tana hannun Tinubu da shugabannin jam'iyyar. Fatima Abubakar Fullati, FBM Hausa International.